A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar an gurfanar da wani matashi a kotu kan yunkurin sassara mahaifiyarsa da adda, wai don kawai yana bin ta bashin naira 10,000. Su kuwa wasu marayu sun roƙi gwamnan Kano ya yi wa Allah da girman annabinsa ya sanya baki a biya su diyar filin mahaifinsu da suka ce a halin yanzu gwamnatin Kano ce ke ci gaba da amfanarsa. Za ku ji yadda jami'an Hizba sojojin ma'aiki suka cika hannu da wata matar aure a ɗakin samarinta. Sai dai ta bayyana cewa wai ai saƙo kurum ta je bayarwa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga rundunar 'yan sanda ta jihar Adamawa, a inda ta bayyana cewar matasan nan da ake tuhuma sun hallaka abokinsu da duka a can ƙaramar hukumar Mubi ta jihar, yanzu haka dai suna hannunsu. SP Suleiman Yahaya Nguroje shine mai magana da yawun 'yan sanda na jihar, ya bayyana cewa al'amarin dai ya faru ne a wajen wani bikin zagayowar ranar haihuwa a unguwar Digil, inda ake zargin matasan sun soka wa mamacin mai suna Friday Isa wuƙa bayan wata takaddama da ta faru a tsakaninsu. A cewarsa waɗanda ake zargin dai sun haɗar da Samson Elisha mai shekaru 19 a duniya, sai kuma Giye Digil da Ayuba Stephen masu shekaru 21, dukkaninsu yanzu haka ne suna sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar wanda ake ci gaba da bincike. Daga jihar Adamawan kuma bari mu dawo jihar Katsina, a inda hukumar Hizba a jihar suka bayyana yadda suka cika hannu da wata matar aure a ɗakin samarinta, duk da yake dai ta ce ba abin da ake zargi ne ke neman faruwa ba. Wannan dai na cikin wata sanarwa da hukumar Hizba a jihar ta fitar, inda ɗaya daga dakarun hukumar, Malam Shafi'u Ibrahim, ke bayyana cewa al'ummar unguwar ne dai suka tsegunta musu gano wannan mata a ɗakin samarin, wanda kuma babu nisa jami'an Hizbar suka garzaya domin dai ɗaukar matakin da ya dace. A halin yanzu dai ya bayyana cewa wannan mata tana hukumar Hizbar har da waɗancan samari marasa ta ido, inda suke ci gaba da bincike, wanda kuma a cewarsa za su yi musu ladabi gwargwadon laifinsu. Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa bari mu je ga batun koken iyalan wani bawan Allah marigayi Alhaji Badamasi Mai Taba, inda iyalan nasa suka leƙo filin ƙwaryar ƙira suna bayyana cewar lokaci dai gashi sai ci gaba da tafiya yake. Amma dai batun filin mahaifinsu da yake unguwar Goron Dutse inda aka yi gidan zakka da hubusi, asalin gurin na filin mahaifinsu wanda shekara da shekaru suke ta bibiya a matakin gwamnatin Kano, amma dai al'amarin shiru, batun a ba su diya har yanzu ana ci gaba da jan kafa. Alhaji Nura Badamasi, ɗaya daga cikin magadan, ya bayyana cewa suna roƙon gwamnatin Kano, tunda dai duk tsawon rubuce-rubucen da aka dinga yi har zuwa ofishin mai girma gwamna, gwamnatin Kano ta amince da a biya su waccan diya. Amma dai har yanzu shiru, suna zargin akwai masu yunkurin yi wa al'amarin kafar ungulu.
Ni dai sunana Alhaji Nura Badamasi, ƙani ga Alai na Baba Badamasi Mai Taba. Mun zo wannan gidan rediyo ne dangane da koke da muke da shi na wajenmu inda aka yi gidan zakka na Goron Dutse, wanda mai girma gwamna tuntuni ya ba da gudunmawa sosai 100%, don ya ba da umarni ma cewar a dawo mana da wajenmu. Magana ta gaskiya, duk problem ɗin nan ya fi ƙarfi a Land and Survey, domin da akwai takarda da gwamna ya bayar ya ce a kai Land and Survey cewa a dawo mana da wajenmu. Wallahi takardar nan ba ta, duk takardar da za ta shiga Land and Survey sai ta ɓata. Wallahi ba mu da wata alaƙa da shi. Saƙon da nake da shi ga mai girma gwamna, mai girma gwamna uba ne ga mu 'ya'yan Alhaji Badamasi, uba ne ga mu 'ya'yan jihar Kano gaba ɗaya, kuma mutum ne mai tausayi. Wallahi wallahi mutum ne mai tausayi gwamna. Ina tausayawa marayu, tunda me ba a kanmu ya fara ba, haka kuma ba zai daina a kanmu ba. Kuma muna jin daɗi ma da yi waiwayi irin wannan problem ɗin da suke faruwa, ake duban abin da ya shafi ƙasa wanda aka dannewa marayu. Don mu ma marayu ne, tunda me ba mu da ƙarfin da za mu karɓa, sai dai Allah. Abin ya ɗaure mana kai, yaya mai girma lamba ɗaya A jihar Kano ya ba da umarni, wani kuma ya zo ya ce keep in view.
Mai sauraro, wannan kenan, idan Allah ya so kuma za mu ɗora a shirinmu na gaba. Daga can Unguwa Uku kuwa, 'Yan Awaki, jami'an bijilanti na yankin ne a ci gaba da Operation Fiya-Fiya a yankin sun kama wani matashi, ɗaya daga cikin waɗanda suka addaba al'ummar yankin da ɗauke-ɗauke. Kwamandan yankin ya bayyana cewa ba dare ba rana suke sanya idanu da nufin ganin sun kakkaɓe duka wani tsagera da ke yankin, sai gashi cikin ikon Allah wannan matashi ya zo hannunsu.
Wani kango in shiga in ciri rodi.
Ka ciri rodi?
Eh.
Eh?
Eh.
A ina ka ciri rodin?
A nan wajen 'Yan Awaki.
To, a baya mun kakkama ka da sata, me kake yi in ka haura gida?
Wayarin nake cira.
Eh?
Wayarin ɗin gida.
Wayarin ɗin gida?
Eh.
Kake cira. Yanzu kuma gashi an kama ka, da me aka kama ka?
Da rodi siyarwa. Kaya nake siya da abinci da kayan shaye-shaye.
Kaya kake siya da abinci da kayan shaye-shaye?
Eh.
To, ba mu labari da me da me kake sha?
Da taba ce, sai magani.
Sai me kuma?
Sai ƙwaya.
Eh?
Sai ƙwaya.
To, shekarun ka nawa duka?
16.
16. Eh?
Eh.
An kama ka a baya, an kai ka wurin 'yan sanda, har prison an kai ka ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Yanzu kuma ka dawo. Cikin azumi ma mun taɓa kama ka, azumin nan da ya wuce, haka ne?
Haka ne.
Me kai a lokacin nan cikin azumi?
Sata ne.
Me ka sata?
Kayan gwangwan.
Eh?
Kayan gwangwan.
Wani ina ka haura kai satan cikin azumi da muka kama ka?
Bayan layin wannan.
Ina ka shiga a lokacin?
Wani kango na shiga.
Kai me?
Na ɗebi kaya.
To, kayan me? Wani irin kaya?
Ƙarafuna ne.
Eh?
Ƙarafuna.
Ka ɗiba, naka ne?
A'a.
Da sunan me, laifin me ka aikata kenan?
Sata.
Eh?
Sata.
Adamu Abubakar Fiya-Fiya shine kwamandan bijilanti na unguwar, ya bayyana cewa tun a baya dama sun sha faɗa, idan dai kere na yawo zabo na yawo, babu shakka za a haɗu.
Inda ya haura wani kango, an yi zuba a ɗakin, za a shirya za a zuba kankaren saman, shi kuma ya je dinga kwakwance rodunan gurin yana cirewa, yana zuwa yana siyarwa. Dama shi wannan mai suna Salahu, dama an shasha kama shi da sata, har bursin ya je akan irin wannan. Yana zare wayarin ɗin gida in ya samu, ko kuma in ya shiga cikin gida, in ma mutane sun tare, in ya samu irin su kafet ko su dai kayayyaki haka, yana ɗiba na sata, wanda mun kakkama shi da sunan sata ba ma so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, kamar yadda kuka je na faɗi. To, matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa shi hukumar 'yan sanda, kuma gashi mun same shi da tabar wiwi inda ita ma yake sha. To, abin da muke kira wa yara matasa, su dinga gane cewa irin abubuwan da za su dinga yi wanda zai taimake su a rayuwarsu na duniya, kar su zo su yi abin da za su zo su cutu duniya da lahira.
Masu iya magana dai kan ce idan kunne ya ji, babu shakka gangar jiki ta tsira. Mu kuma leƙa kotun majistirar da ke ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano, inda wani matashi ɗan asalin Kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar ta Bebeji mai suna Ali Ɗahiru ya gurfana a kotun da ake yi wa tuhumar yunkurin sassara mahaifiyarsa. A lokacin da aka gurfanar da shi a kotun, kotun dai ta tuhume shi da yunkurin aikata rauni da kuma tsageranci, sai dai matashin ya bayyana cewa wai ai ba a fahimce shi ba ne, domin kuwa batun da ake yi al'amarin fa ba haka ya faru ba. Kotun dai daga bisani ta yi masa ɗaurin shekara guda babu zaɓin tara. Har ma dai gabanin haka ga abin da mahaifiyar tasa ke cewa.
A cikin ɗakin su, ni kuma na fito, yake cewa in bashi, nace ba zan bayar ba. Ce to wallahi 10,000 shi, idan ban bashi 10,000 shi ba, ko me zai faru sai dai ya faru, kuma wallahi ko kayana ne sai ya ɗiba ne. Sai na yi wa wannan ɗan uwa nashi flashin, ne masa flashin da bai nisa ba sai gashi ko ya zo. Yana zuwa ya zo ya same shi riƙe da wannan wuƙa a hannunsa a tsaye.
Daga bisani shi ma Ali Ɗahiru ya bayyana cewa a yi masa aikin gafara, amma dai wai abin da ake zarginsa ba shi ya aikata ba.
Aliyu Ɗahiru, ni ba gurin haka ne ba. Kawai na sakalo addan ne za ni ice. Ita ta fassara magana a haka. Ita mahaifiyata kenan. Ba ni da yunƙurin, ba zan iya ko wani ma ba zan iya wa haka ba. An mun hukunci. Wata hida da aka yi sau biyu haka dai zan kiyaye in Allah ya yarda. Ni ya ce Allah ya kiyaye mana gaba kawai. Zai na ma babbata guri.
Yanzu ba abin da aka yi cewa.
Da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Hafsatu Ahmad Ɗandago, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi.